Shugaban majalisar ƙasar nan ya yaba wa gwamnan jihar Kano. Jami'an tsaro sun yi nasarar cafke wasu masu garkuwa da mutane a jihar Plateau. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa 'yan Tanzania sun musanta alƙaluman gwamnati na mutanen da suka yi yayin bayan zaɓe. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Litinin 10 ga watan Zulƙida na shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Saudat Muhammad Lawan ɗauke da cikakkun labaran. Shugaban Majalisar Wakilai ƙasar nan Tajudeen Abbas ne ya yaba wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf lokacin da ya kawo ziyara jihar Kano tare da raka gwamna Abba Kabir Yusuf duba da yadda manyan ayyuka suke gudana a jihar. Tajudeen Abbas, wanda ya samu wakilcin Bulaliyar Zaure na Usman Bello Kumo, ya ce majalisar ta gamsu da yadda ayyuka ke tafiya cikin sauri da inganci tare da amfani da dukiyar jama'a cikin hikima da kula da bukatunsu, inda ya ce zuba jari a hanyoyi da gadoji zai sauƙaƙa zirga-zirga da bunƙasa kasuwanci. Hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta ƙaryata wani rahoton sakamakon jarrabawar da ke yawo a kafafen sadarwa wanda ke nuna cewa wata ɗaliba ta samu maki 384 a jarrabawar UTME ta shekarar 2026. Hukumar ta bayyana wannan sakamako a matsayin na ba gaskiya ba ne. Kakakin hukumar Fabian Benjamin ya bayyana cewa wannan takardar ta bogi ce kuma bata yi daidai da tsarin JAMB ba. Hukumar ta ja kunnen 'yan Najeriya da su guji yaɗa labaran ƙarya waɗanda ke neman ɓata sunan jarrabawar, sannan ta yi kira ga jama'a da su yi da sahihan hanyoyin sadarwa na hukumar. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce matatun mai na gwamnatin Najeriya ba za su sake aiki yadda ya kamata ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Obasanjo ya ce matsalar tana da alaƙa da rashin kulawa, ƙarancin ƙarfin aiki da kuma matsalolin cin hanci da suka daɗe suna addabar ɓangaren. A cewar sa, ya taɓa ƙoƙarin gayyato kamfanonin mai na ƙasashen waje su zo su tafiyar matatun man, amma ba su samu nasara ba. A nan kuma jami'an tsaron haɗin gwiwa a jihar Filato sun samu nasarar cafke wasu mutane biyu, Walter Wata da Sale Mamman, wanda ake zargi da garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Qua'an Pan. Daily Trust ta rawaito cewa an tabbatar da lamarin ranar Asabar ta bakin mai taimakawa shugaban ƙaramar hukumar kan harkokin yaɗa labarai, Danan Carlos. Rahoton ya ce masu garkuwa sun karɓi kuɗin fansa naira miliyan 8 kafin a kama su. Shugaban ƙaramar hukumar Dr. Christopher Manship ya yaba wa jami'an tsaro bisa ƙwarewar da suka nuna, sannan ya ba da umarnin a gaggauta mayar da kuɗin naira miliyan 8 ɗin ga iyalan marigayin. Kuna sauraron labaran ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyan mu a shafinmu na Facebook akan News Live Radio and TV ko kuma shafinmu na YouTube shi ma akan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nisanta kansa daga zargin cewa gwamnatinsa ta raba ɗan kaifai ga mata a lokacin ziyarar uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu. Rahotanni sun nuna cewa wasu 'yan mata sun fito fili suna nuna jajayen 'yan kamfai a wani gangami da aka shirya domin karrama uwar gidan shugaban ƙasar. Sai dai gwamnan ya ce bai da masaniya kan yadda aka kawo waɗannan ayyukan ba da izininsa aka yi ba. Daga ƙetare, 'yan adawa a Tanzania sun yi Allah da ikirarin gwamnatin ƙasar na tabbatar da mutuwar mutane 518 a hannun jami'an tsaro sakamakon zanga-zangar da ta biyo bayan zaɓen ƙasar a shekarar da ta gabata, duk da cewa manyan 'yan adawar ƙasar ba su sami damar tsayawa takara a zaɓen wanda ke cike da rudani ba, ganin yadda sannu a hankali aka riƙa kamewa tare da tsare su a gidan yari. Zaben ya bayar da ƙura, ana ganin tsare 'yan adawar da kuma hana su tsayawa takara na ɗaya daga cikin dalilan da suka tunzura matasa suka kwarara kan tituna zanga-zangar adawa da tsarin ingancin zaɓe. A fagen wasanni, tawagar ƙwallon ƙafa ta 'yan mata 'yan ƙasa da shekaru 20 ta Najeriya ta isa Ikenne a jihar Ogun domin shirye shirin yin fafatawar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za su yi da ƙasar Malawi. Tawagar ta dawo ne daga wani sansanin horarwa ne na tsawon makonni 3 da ta yi a ƙasashen waje a wani ɓangare na shirinta na wasan farko an nemi tikitin shiga gasar. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Lab Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran. Sunana Saudat Muhammad Lawan nake cewa sai an jima.